Nan shine a gurin da baturen nan ya zauna, wato Heinrich Barth, da ya taho hanyarsa ta zuwa Najeriya. Kamar yadda muka gani, nan akwatunansa ne da yake zuba littattafai da takardunsa ciki. Ga su nan ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ga wasu takarda akwatunan nan ma na katako. To nan abin sirdin raƙuminsa ne. Ga su nan duka kamar yadda ake gani. Nan salkar ruwansa ce wannan. Salka ce ta ruwa da ake zuba ruwansa. Ta fata mece ce?
Ta fata akuya.
To, ta fatar akuya ce ko ta sa ko?
Akuya.
To, ta fatar akuya. To, kamar yadda muka gani a nan ƙasa taswira ce da take nuna a hanyar da ya biyo. Ga abin wato ko ainihin a mashin da yake amfani da shi. Wannan abin raƙuminsa ne a kamar abin raƙumi kamar na doki, amma na fi zaton dai na raƙumi. Ga takobinsa nan, ga wani mashin nan ma dai a kusa. Ga shi nan mun ɗauka wannan kenan. To wannan kuma kamar abin sa ƙafa ne, likafa kenan. To ga jakarsa. Ga jakarsa a nan, ga albe nasa na ƙasar Abzin. Ga su nan. Wannan kwanukan da ya amfani da su ne, ga su nan. Da ƙoshiya, da akushi, da tasoshi, da salka da sauransu. Ga su nan duk waɗannan tulin kayansa ne da ya yi amfani da su. Kamar ko siddin raƙumi ne nan. To ga siradansa nan, ƙashin sirdi. Ga su nan. Ga na doki. Ga su nan guda, na doki guda biyu, na raƙumi guda huɗu. Wancan abin na sama kamar abin ɗaure abu ne. To ban san dai menene ba. To wannan abin kuma da ake gani yanzu shine gadonsa. Kamar wata taya ce da shi da ake tura shi. Ga ta nan taya kamar yadda muka gani. Wannan ƙofarsa ce ta abin nan kuma ɗan bayani ne akan tarihinsa da aka rubuta. Shi Heinrich Barth, ga hotonsa nan. Shi ne wannan bature ne na Jamus da ya gudanar da wannan yawon duniyar na binciken yadda duniya take ƙarƙashin kulawa da ɗaukan nauyin gwamnatin Birtaniya. To a taƙaice wannan shine ya yi abin kuma a ƙarni na 19, 1800 kenan, tsakiyar ƙarni na 19 kusan a wannan lokacin ya yi wannan abubuwan.